Madalla, a labaran wasannin a wannan lokaci zai fara daga cinikayyar 'yan wasa kuma a nan cikin gida jihar Kaduna, inda shahararren ɗan wasa matashi daga nan jihar Kaduna Jibril Muhammad ya sanya hannu akan kwantiragin shekara guda da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Best Talent Football da ke Lagos. Jibril Muhammad, wanda ɗan asalin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Divine Football Club ne da ke barikin horas da ƙananan hafsoshin soja a nan Kaduna, ya kasance cikin sabbin 'yan wasa da sabuwar ƙungiyarsa Best Talent ta siya a shirye-shiryen fara gasar National League NLO ta ƙasa. Ɗan wasan da Jibril Muhammad, kafin sanya hannunsa a sabuwar ƙungiyar, yana cikin 'yan wasa da suka taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta DMF Football Academy da ke Mahuta a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na Ramadan Cup na shekarar 2021 da kuma na 2022, inda ya bada gagarumin gudunmuwa wajen samun nasara a wasanni daban-daban ga ƙungiyar ta DMF Academy. Mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Divine FC, Suleiman Dari, wanda aka fi sani da Coach Rossi, ya tabbatar da sanya hannun ɗan wasan a lokacin zantawarsa da manema labarai, inda kuma ya tabbatar da cewa wannan ɗan wasa ana masa fatan alheri tare da fatan ganin cewa zai samu isasshen lokaci na buga wasa. Shi dai Jibril Muhammad mai shekaru 16 da haihuwa ɗan wasan tsakiya ne mai taimakawa 'yan wasan gaba, wanda ya sanya hannu a kwantiragi a matsayin aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Best Talent da ke jihar Lagos. To anan mu ma muna masa fatan alkhairi.